Zamanin kenan, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da mara suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Zamanin kenan, littafi na 12. Yayin da littafin da gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda Daddy ya ce, "Munir, mai kai ma mamsinka?" Turo baki ya ce, "Daddy, wai fa na ce za mu koma makaranta ni da Basma, shikenan fa." "A'a to Daddy, ta fara karatunta kuma za a katse mata ne don Allah?" Murmushi Daddy ya ce, "Ai na san za a yi haka, Munir. Dole ne a katse mata karatunta tunda tana da juna biyu. Kaga ba a katse mata yanzu ba, in ta haihu ma ai dole ne a katse. In haka ne kuwa, wannan karan ma mamsin kan tafi ka gaskiya. Dole a bar Basma a gida, kai ka tafi kai ɗaya." To shikenan Daddy, yau ka goyi bayan momsi ko?" Daddy ya shafa kanshi ya ce, "Gaskiya ne Munir, kai haƙuri dai kaji. Duk lokacin da kake da buƙatar matarka, to na baka izini ka kwana ko kwana 2 ne, sai ka koma in ka zo." Har cikin ran shi ya ji daɗin maganar Daddy, ya ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Daddy ya ce, "Amin." Haka suka tashi ana wasa da dariya. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, to yanzu sai mu ɗaura. Da suka koma part ɗinsu, Basma ta ce, "To ka gani ko, yanzu da ka ba abin da na faɗa, da ka bi abin da ta faɗa, wallahi ba za a lallashe ka ba, sai ma a baka rashin gaskiya." Kissing ɗin cikin ta ya ce, "Wallahi ko baby, yanzu Daddy ya bani damar duk lokacin da nake da buƙatar ki na dawo. Gaskiya abin da ya ce min, ni kan gaskiya babu abin da zan ce ma Daddy sai godiya, Allah kuma ya biya shi." Dafa hannun shi Basman ta ce, "Amin ya Allah mijina, ka san yanzu cikin nan yana motsi, sai nake ji wani iri, ko abinci ma da na ci sai na ji na ƙoshi." Saurin ƙara kanshi ya a jikin ta ce, "Mu je yadda mu bari ni ma na ji yadda yake yi." Dariya ta yi ta ce, "To ai bara ka kula da kyau, za ka ga ma yadda yake motsi, ba sai ma ka sa kunnenka ba, ka ji, kalla." Ai kuwa ya kura ma cikin nata ido yana kallo, ya cire mata rigar jikinta, sai motsi cikin yake. Ya ce, "Na ƙosa ya shiga wata 7, a jiya ice scanning ɗin nan na ga ne a cikin ki." Turo baki dai ta ce, "Na san ma mace ce, na fi son ma mace na dinga mata kitso da kwalliya." "A'a a'a, wallahi namiji ne insha Allah, saboda na samu aboki." Ta sakar mai kuka na shugaba ta ce, "A'a wallahi mace ce ni dai, a'a." Shi ma ya ce namiji ne. Nan fa suka fa samu abun yi, wannan na cewa mace ce, wannan na cewa namiji ne. Daga ƙarshe dai ya ce, "Kin san menene? An ce wanda ya fi ƙwazo lokacin da ake yin sex irin shi za a haifa. To kin gani na feki, kin ga kuwa namiji za a haifa." Kukan shugaba ta fara, ta ce, "To ai ni ma ina ƙwazo ɗin, don haka mace za a haifa." Dariya ya fara ya ce, "To Allah dai ya sauke ki lafiya baby na. Ni kam ko ma menene kika haifa min, ina alfahari da cikin." Amin, ta ce. To a taƙaice dai, bayan wani lokaci Sadiq suna soyayya da wata yarinya Alisha. ‘Yar Yarabawa ce, irin soyayyar nan da suke ta shan minti, wato soyayyar da babu aure, a yi ta sheƙe a yi. Alisa tsabibiya ce, ta fi Sadiq iskanci. Sun yi faɗa, bai neme ta ba, bata neme shi ba. Can ya fara soyayya da ƙanwarta, ta ji labari, ta kuma gane ma idonta. Abun ya bata haushi, ya bata mata rai, tace sai ta mai rashin mutunci. Kiran shi ta yi a waya bai ɗauka ba, kawai ta ɗauki mota ta je har gidansu. Part ɗin shi ta shiga, don akwai wata rana ma da ta taɓa zuwa da part ɗin shi ta shiga, don akwai wata rana ma da ya taɓa zuwa da ita lokacin iyayen shi ba sa ƙasar, sun yi tafiya. Shiga ta yi ta same shi kwance yana bacci, lokacin misalin 12 na rana. Ta tashe shi, ko da ya tashi ma ya ganta sai ya ɗaure fuska ya ce, "Me ya kawo ki gidana?" Murmushi ta ce, "Na zo ne mu shirya, ka yi haƙuri abin da ya faru tsakaninmu, ba zan ƙara ba." Wani irin daɗi ya ji, don a duniya Sadiq na so a bashi haƙuri, sai ya ce, "Shikenan, komai ya wuce." Ta ce, "To na gode." Nan ya tashi ya shiga bedroom ya ce, "Bari na yi wanka sai mu fito. Ni dama da baki zo gidan nan ba ma, kin ga iyayena suna nan. Duk da dai na san ma babu abun da za su yi." Hannuwana ta haɗe waje guda ta ce, "Afwan big man." Yayi dariya ya ce, "Okay, bari dai na fito." Nan ya shiga toilet, ita kuma ta zauna. Kusan minti 5 da shigar shi toilet, ta tashi ta buɗe fridge, ta ɗauko Fanta ta buɗe, ta saka wani tablet a ciki ta rufe ta ajiye, har ta koma wajen zamanta. Ta ƙara tashi ta buɗe fridge ɗin, ta ɗauko ruwa ta saka tablet ɗin shi ma a ciki, ta koma ta zauna.
Kusan minti 30 da haka sai gashi ya fito ɗaure da tawul, ga wani akan shi. Tashi ta yi ta amshi tawul ɗin ta fara goge mai ruwan jikin shi, tana yi tana shafa jikin shi, wata iriyar kasala ya fara ji. Ya tashi ya ce, "Thank you, sweetheart, shi yasa nake son ki. Kin san duk hanyar da zaki bi ki bijiro min da sha'awata. Yanzu baki ji yadda fa na fara ji ba." Wani irin fartai da ido ta ce, "Ai kai nawa ne, ni taka ce, kar ka ji komai, friend." Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa ya dawo kan kujera ya zauna ya ce, "Allah ko?" Ta gyaɗa kai, ya buɗe ruwa ya fara sha. Dariya kawai take don ta san muguntar da ta haɗa mai. Sai da ta ga ya kusa shanye ruwan sannan ta tashi ta matso kusa da shi, ta sanya hannunta saman ƙirjin shi tana wasa da gashin ƙirjin shi. Wani irin yanayi ya fara shiga wanda ya rasa gane kanshi. Alisha bata daina ba duk da ta ga halin da ya fara shiga. Saurin juyowa da ita gaban shi yayi, ya fara kissing ɗinta da ƙarfi, ta ture shi a jikinta sannan ta tashi. Shi kuma lokacin jikin shi babu ƙwari, ya rasa ma me yake mai daɗi. Mace yake buƙata a wannan lokaci. Ta fashe da dariya ta ce, "Ha, Sadiq kenan. Har ni Alisha zaka ci amana ta? To wallahi kayi kaɗan. Daga kai har ita abokiyar cin amanar taka, wato ka rabu da ni shine ma ka je kana soyayya da ƙanwata ko? To yau sai ka yi da na sanin haɗuwa da ni da kuma ita maciya amanar ka. Ka rasa ma da wacce za ka yi iskancin ka sai da ƙanwata." Duhu kawai yake gani a idon shi, sai kuma hoton tsiraicin da yake gani, ganin komai yake ma ya zama mai mace. Ya kasa magana, amma kuma duk yana jin abin da take cewa. "Tablet, tablet, tablet shi na baka yanzu haka da kake jin kanka, ka san kuma irin tablet ɗin da nake sha, ka san kuma aikin shi ko doki. Na tabbatar ka san aikin shi ko doki albarka, don haka sai ka je ka nemi wanda ma zai kore maka kishi. Akwai mahaifiyarka a cikin gidan nan, ko ita ta ishe ka tun da kai ɗan bunsuru ne. Ka bi ka bi ƙanwa, ka biya ka bi ƙanwa ko? Sai da ka gama ci na ka zo ka ci ƙanwata, za ka gane yau za ka yi bayani." Tana gama faɗan haka ta yi waje abunta, ta bar shi kwance dafe da mara. Hawaye masu zafi ne suka fara zubar mai, baya ji baya gani, maran shi ya biya damƙe, ji yake kamar ma zai mutu. A hankali ya tashi da rarrafe ya fita waje, ya shiga faɗin su babu kowa, ya zube a falo yana kukar ƙanwar shi. Da dawowarta daga makaranta kenan Ummi ta gan shi haka, ta fito da gudu tana tambayar shi lafiya. Ta ce, "Yaya, yaya, lafiya? Yaya, menene?" Muryar mace kawai yake ji, bai san ko ta wace ce ba, bai san kuma a ina ma yake ba. Kawai da ya finciko ta jikin shi ya fara making love da ita. Kuka Ummin take tana neman ɗauki, tana kiran iyayensu, amma ba shi ji ko kaɗan. Ihu take tana cewa, "Yaya, yaya, ni ƙanwarka ce fa, don Allah ka rufa min asiri yaya, kar ka kashe ni don Allah." Ai ina, baya jin komai, shi bai ma san maganar da take ba. Munir ya koma Paris cike da kewar matar shi, ita ma haka. Gaba ɗaya ma faɗin Mumsi ta koma saboda kewar mijinta. Kullum suna cikin waya video call. Tana samun kulawa wajen Mumsi, babu abun da ta nema ta rasa. Tare suke zuwa hospital da Mumsi kuma su dawo tare. Mami da Anti Umaira suna yawan zuwa tunda cikin ya tsufa. Mami hankalinta ya fara tashi, motsi kaɗan za ta kira ta ce ya take ji. Kullum cikin mafarkinta take. A ranar da ta yi mafarkin Basman ta haihu ma har yau har 'yan uku ta ba ta amanar su, sai kuma ta mutu a cikin daren. Ta tashi ta zo gidan Mumsi. Mumsi ta ce ta saka abun yaran ta yasa take wannan mafarki mara daɗi. Amma babu abun da ke damun Basma, yanzu ma tana bacci, dole sai a gidanta ta kwana. Washe gari kuwa ta ce za ta koma da Basma gida. Mumsi ta ce, "Ni kam Hajiya sai nake ganin ma kamar kika ɗauki Basma a hannuna ni na gaza ne, na gaza mata ne, kuma bana ba ta kulawar da ta dace ne da ke, shi yasa duk kika kalli dai kin ɗaga hankalin ki har sai kin raba ni da ita. Duk ɗaya ne dai nake kallo ni da ke, ba sai kin ce za ki mai da ta gaban ki ba, kawai da ke." Jiki a sanye Mamsi ta ce, "Wallahi kaɗan ma ba haka ba ne kwata-kwata, kar ki tunanin wannan Hajiya. Na san kina ba ta kulawa da ko ni ne ma sai haka, amma hankalina zai fi kwanciya ina tare da ita. Kar ki manta fa ita ce autata. Su biyu Allah ya bani, shi yasa ma bana son wani abu ya same su." Murmushi mai ciwo Mamsi ta yi ta ce, "Alhamdulillah, ke biyu gare ki, ni kan ma ɗaya ne, kuma yadda kike son Basma haka nake son ta. Sai dai kuma in za ki tafi da ita ba zan hana ki ba, amma kuma sai da izinin mijinta." Mami ta riƙe hannun Mamsi ta ce, "Hajiya, kar ki fushi dan na ce ma zan tafi da Basma. Abin da nake gudu Ko a gaba in Allah ya kaddara haka za ta kasance, Allah ya ƙara mata lafiya, na bar ku lafiya. Sosai mom sai ta ji daɗi ta ce, "Na gode Hajiya, Allah ya bar zumunci, insha Allah ma za ta haihu lafiya." Nan dai suka yi sallama, mami ta tafi. Sai da ya mata kace kace sannan ya dawo hayyacin shi. A lokacin kuma hankalin shi ya dawo. A lokacin ya ga da wacce yake kwance a falon su, ƙanwarsa ce. Shi kuma saurin tashi yayi yana ambatar, "Subhanallah, menene na aikata haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ummi na kwance ta ci kuka, ta gashi, ta gasu, ta gashi, ta sumar sumar sumar, ta soyu. Ta mayar da fuskanta gefe tana sharan hawaye. Wannan wani irin kaddara ce ta riske su, a ce yayanta uwa ɗaya uba ɗaya ya yi raping ɗinta? Ta ƙwalla wani uban ƙara tana dukan kanta. Daidai lokacin da mota ta tsaya, mamansu da ke fitowa a mota ta fito da sauri ta shigo falon. Yadda ta riske 'ya'yan nata ne ya sa ta a take zuciyarta ta buga, ta yi sauri da karbango tana ja da baya, ta kuma rufe idonta tana ambatar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Rufe gaban shi yayi da hannun shi, ya waiga ya ga wanda shi yayi saurin ɗaukan wandonsa ya saka, ya ƙara kallon inda ƙanwata shi take kwance, yayi saurin yin kanta tsawa. Ya ji na muryar mahaifiyarsu na cewa, "Kar ka taɓa min ya, kana taɓa ta zan tsine maka." Ja da baya, hawaye suka wanke mai fuska, ya ce, "Ya Allah, ka sa mafarki nake, ya Allah, mai na aikata wa ƙanwata haka?" Da jan ƙafa maman sun ta taso ta ƙaraso wajen Ummi da ke kwance ta kasa tashi ko me kai ya fa mata aika-aika. Mama ta riƙe mata hannu a hankali. Ummin ta ƙara fashewa da kuka tana duban jikinta. A hankali maman ta kama ta, ta tashi suka hau sama. A can ne ɗakin ta, ta shiga bayan ɗaki ta haɗa ruwan zafi da ƙanwanta ta gasa ta. Tana kuka. Yau da ba dan kar Sadiq ya ƙara lalacewa ba, da babu abin da zai hana ta ta yi mai baki, amma ko a yanzu ta cire shi daga jerin 'ya'yanta. Sai da ta gasa ta sosai sannan suka fito, ta kwantar da ita saman bed ɗinta. Ta wuce ɗakinta ta samo mata magani, da yake ita doctor ce. Faɗin shi ya shiga ya fara watsi da kaya yana fasa komai na falon. Sai yanzu yake tuna duk abin da ya faru, wato Alisha ita ta yi mai wannan cutar. Me ya kamata ko yi ma yarinyar nan wanda za ta yi nadama? Kuka ya fara da hawaye yana tuna yaran da ya amshi butulcinsu. Ilham ce ta fare. No, Ilham ce da ya fara tunowa yanzu. Su Ilham ce. Ya ce, "Kai, na shiga uku, yanzu ya zan yi? Mahaifiyata na san babu abin da zai hana ta la'ance ni. Yanzu ya zan yi da rayuwata? Yanzu wani ido zan kalla a halina? Ƙanwata shikenan Alisha, kin gama da ni, na san alhakin ku ke ɗawainiya da ni. Ilham, Ilham, ya zan yi? Wayyo Allah na." Ya zauna daɓar a ƙasa ya dafa kai. Magani maman ta bata sannan ta duba ta, bata ƙaru ba sai dai wuya da ta sha. Ta fashe da kuka tana tuna ranar da baba mai gadi ya kawo mata ƙaran cewar Sadiq yana shigowa da mata cikin gidan nan. Ta kore shi cewa za ta kai shi kotu, ya yi ma ɗanta sharri. Mahaifinsu Sadiq ya yi ta ba ta haƙuri, hawaye ta share sannan ta ce, "Hausawa sun yi gaskiya, in ka ƙi naka duniya ta so shi, in ka so naka duniya ta ƙi shi. Yaron nan ya gama tona min asiri a gidan duniya." Bayan sati 2 da faruwar wannan al'amari, Sadiq bai ƙara shiga faɗinsu ba. Haka ita ma mama ba ta son ganin shi, ba ta son ko sunan shi ma ta ji an kira. Tana son ta gaya ma mahaifinsu abin da ya faru, tana kuma tsoron abin da zai biyo baya. Gashi kamar ya fahimci wani abu. Yanda kwata-kwata ma Ummin ta daina walwala, ta daina fitowa ko falo, haka dai ta share ta ƙi gaya mai. Dija yau ta je awo, daga nan ta wuce gidan su mamanta. Ta yi murnar ganinta da yake yanzu cikinta ya shiga wata 5. Tana ta ƙara gaya mata yanda za ta kula da kanta da kuma abin da ke cikinta da kuma mijinta shi karan kansa. Basma ko sallah a zaune take yi, cikin tsufa, cikinta ya tsufa sosai. Kullum addu'ar ƴan uwa Allah ya sauke ta lafiya. Shi ma haka Munir ɗin baya cikin kwanciyar hankali, ko da yaushe kira yake yana son dawowa, kuma yanzu suna tsakiyar karatu. Dole ya haƙura dai, sai dai duk yana jin babu daɗi. Mamsi har rubutu ta sa ana mata kullum da daddare tana bata. Dadi ma yana mata wasu addu'o'i. Haka dai ta kusa kwana 3 tana ciwon mara, sai ta je kamar ma za ta yi fitsari, sai ta ji fitsarin ma kuma sai ta je wajen fitsarin kuma sai ta ga babu fitsarin, babu shi. Ba na ruwa take yi ba, wani lokacin ya dinga zuba, ta rasa ma dalilin zuwan wannan ruwan. Wani fari, wani ja, wani nauyi nauyi, shuɗi shuɗi dai. Haka abun da ya dinga mata.
Sai Anti Umaira ce da suke waya take gaya mata ai tana zubar da wani irin ruwa kuma ba fitsari bane. Ta kai kwana 3. Anti Umaira ta ce kin gaya ma Mumsi? Ta ce a'a. Ta ce to in kika ƙara gani ki gaya mata duk abin da dai kika gani canji a jikinki to ki gaya mata. Basma ta ce to. Suna gama wayanta ta shiga wanka, nan ma da ƙyar ta fito, maranta ya ɗaure ya kama ya ƙam. Rigar wankan ma ko cirewa ma bata yi a jikinta ba, ta ɗan kwanta don ta ji ko dai ko wannan ciwon zai ɗan lafa mata. Ai kwanciyar da ta yi ma sai ta je ma kamar ƙara mata ciwon aka yi, nan ta fara wayan azaba ya mata yawa. Shishshekar kuka kawai take. A hankali Mamsin ta buɗe ƙofa ta shigo, ta sha ma bacci take, sai ta ji kuka na tashi mara sauti. Da sauri ta isa bakin bed ɗin tana cewa Basma, Basma lafiya? Dafe cikin ta Basman ta yi ta kasa magana. A ruɗe Mamsin ta latsa ƙasan maranta, ta yi saurin miƙar da ita tana cewa Allah ya sauke ki lafiya Basma, haihuwar ta zo. Doguwar riga ta sanya mata, ta saka mata hijab, ta ɗauko jakan kayan da suka saka kayan babies ta rataya, sannan a hankali ta riko ta suka fito. Tun daga bakin ƙofa take kiran Adam direba yayi sauri ya buɗe mota. Yana buɗewa ta sanya ya shiga direct hospital da take awo suka nufa. A mota Basman sai zufa take tana ruwan hawaye, Mamsi tana ta taya ta. Dan yarinyar ba ƙaramin tausayi ta bata ba, ta san yadda haihuwa take da wahala, ta ji ƙoƙarin ma Basman da hawaye kawai take bata kururuwan nan da manyan mata suke wajen haihuwa har suka isa hospital tana ta tofa addu'o'i. Fakin direba ya sannan ya fito ya buɗe ma Mumsi, ta fito da ita a hankali, shi kuma ya saurin shiga don kiran nurses. Da sauri kuwa suka fito da bed ɗin ɗaukan mara lafiya, wato wannan gado dai da in ka kwanta gaskiya ba daidai ba. Sai in ba lafiya ba za ka hau wannan gadon. Suka ɗauki Basma suka wuce da ita labor room. Mumsi ta bi su da sauri ta zo ta shiga room ɗin, suka dakatar da ita a bakin room ɗin, ta tsaya tana hango Basma ta window. Sai sharan ƙwalla Mumsi take tunawa da ta yi ko Daddy bata sanar ba. Ta yi saurin fitowa da waya a jaka ta kira shi ta gaya mai, ya ce gashi nan shi ma zai zo. Kiran Munir ya shigo, ta yi saurin ɗauka, ya ce hello Mumsi, na kira Basma kusan 5 missed calls bata ɗauka ba, lafiya ko bacci take? Daidaita natsuwarta Mumsi ta ce lafiya lau boy, maybe ma bacci take amma da ta tashi anjima zan gaya mata. Ya ce bacci kuma Mumsi? Gaskiya ta tashi da rana haka? Akan me za a tashe ta? Ka san dai ba a tashin mai ciki, don haka sai an jima ka kira. Ƙit ta kashe wayan, sannan ta ƙara leƙa window, sun saki labule ma ba ta hango Basma yanzu. Safa Safa da Marwa ta fara yi tana addu'ar duk da ta zo bakinta, Allah Ubangiji ya sauke mata ‘'yarta lafiya. Basma kuwa ana ta yi mata push push ta kasa, don ta fara fita ma hayyacinta, gashi kan bebin ma ya fara fitowa, ta kasa nishin. Nurses ɗin suna iya ƙoƙarin su amma fa ta kasa pushing ɗin. Kusan mintuna 20 suna abu ɗaya, sai wuya take sha, ta kasa nishi. Can dai ta rintsa ido ta yi wani uban nishi da sai da bebin ma ya fito gaba ɗayansa. Sannan ta koma ta kwanta. Da sauri nurses ɗin suka yanke cibiya. Ɗaya daga cikin nurse ɗin ne ta amso yaron ta je ta gyara shi, don baby boy ne, masha Allah ya yi kyau sosai irin na 'yan Saudiya. Allurori suka mata wanda ya sanya ta bacci, sannan aka ɗauke ta zuwa ɗakin hutu. Mumsi na ganin ta an fito da ita, ta ƙaraso ta ce mata ta ba su kayan baby. Nan ta miƙa musu jakan, ita kuma ta bi inda aka kai Basma. Ko tambayan abun da ta haifa ma bata yi ba. Basman take nurse ta ce Hajiya alhamdulillah ta sauka lafiya, ta samu baby boy, yanzu an mata alluran bacci, nan da ɗan wani lokaci ma zuwa anjima za ta tashi insha Allah. Mumsi ta washe baki ta ce a to alhamdulillah, na gode ma, yanzu ina yaron? Aka ce gashi nan za a kawo miki shi in aka gama gyara shi. Ta ce masha Allah. Daidai lokacin daɗin ya iso da fara'anta, ta sanar mai ai ta haihu. Abokin shi aka samu daji shi ma ya fara hamdala yana gode ma Allah, ya ma rasa ma wani irin farin ciki yau zai yi, ya samu jika. Da sauri ya fito da waya ya fara kiran Munir. Dama Munir din tun da ya ji Mumsi ta kashe mai waya jikin shi yayi sanyi, ya rasa ma mai ke mai daɗi. Ya ji gaban shi na faɗuwa, yana ganin kiran Daddy kuwa yayi saurin ɗauka. Daddy ya ce Munir albishirinka. Munir har yana tauye harshe wajen cewa goro Daddy. Daddy ya ce Basma ta haihu yanzu nan, ta samu baby boy. Ihu Munir ya fasa yana cewa ye Daddy, alhamdulillah, Allah na gode ma Daddy.
Ya Basma? Da fatan tana lafiya, tana cikin ƙoshin lafiya. Daddy ya ce, "Eh, tana lafiya, yanzu haka tana ɗakin hutu, zuwa anjima ma insha Allah za mu koma gida bayan ta farka." Munir ya ce, "To Daddy, ina Mamsi? Ni dama tun da na kira ta ina faɗa mata na kira wayan Basma a kashe, ta kashe min waya, na san akwai abin da ke faruwa. Alhamdulillah tun da dai ta haihu lafiya. Mai ta haifa, Daddy?" Daddy ya ce, "Munir, ai saboda kar hankalinka ma ya tashi yasa bata gaya maka ba, amma yanzu da ka ji a sama ai ka ji daɗi ko? Kuma ma hankalinka a kwance ko? Baby boy ta haifa." Shafa sumar kanshi ya ce, "Yi sauri. Kenan baby boy ɗin nan kenan mace da namiji kenan ta haifa. An ce to baby, an ce boy. Baby boy kenan mace da namiji kenan ta haifa. Ku duba mana don Allah, ni ban gane ba." Yayi murmushi kamar ma Daddy na kallon shi, ce, "Wallahi sosai Daddy, kamar yanzu in ganni a Najeriya haka nake ji. Daddy, insha Allah gobe zan taho. Dama mun kammala exam, hutu ne kawai dai basu bayar ba, saboda har yau ma basu mana post ɗin result ɗin mu ba." Daddy ya ce, "To masha Allah, in ka dawo ɗin babu komai, ba matsala. Ko ba na son ka samu matsala a karatunka, shi yasa ma da sai in ce ka dawo." Munir ya ce, "Daddy, babu komai, ai ko abokanai na ma zan sa su duba min. In Allah ya yarda, dan Allah ka yarda." Nan dai suka yi sallama akan zai kira anjima in Basman ta tashi sai a san yadda za a yi. Nurses ta fito da baby a hannunta da fara'a ta miƙa ma Mamsi ta ce, "Ga mijin nan naki, masha Allah." Saurin amsa Mamsi ta yi, ta washe baki tana cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah." Lokacin da idon ta ya faɗa kan bebin, bata san ma lokacin da hawaye ya fara zubo mata ba. Yaron sak uban shi, ba abin da ya raba Munir da shi. Rungumo shi tai tana kuka sosai. Daddy ya san abin da ya sa ta kukan, sai ya murmushi kawai ya miƙa hannu ta saka mai bebin, ya furta masha Allah, sannan ya fara addu'o'i. Nurse ɗin ta yi sauri ta ce, "Hajiya, duk murnar ganin miji ne haka har da kuka? To alhamdulillah." Da shi da mahaifiyar shi duk suna cikin ƙoshin lafiya, amma daga wani da gani ma a cici ne bebin nan. Ana saka mai kaya sai kuka yake, yanzu ina jin bacci ma ya kwashe shi. Amma yana jin yunwa, dole ne ma ko a bashi nono yanzu, gashi uwar kuma na bacci. Dariya Mamsi ta ce, "A ai daga gani ma wannan miji za a yi daru da shi. Na je wajen my daughter ɗin." Nan ma ta shiga room ɗin da Basman take bacci ta har sosai ma ta ɗan rame sosai. Fuskan nan nata ya wani fayau tamkar ma ba ita ba, gabaki ɗaya ma yanayinta baki ɗaya ya sauya. Oh, ke ma baby kina cewa a cici ko? A cici shine mai cin abinci ko? Da cin abubuwa da yawa. Yaran nan kun bi kun rena mutane. Allah kuwa. Wannan Fatima ma dan ta ga ta girma tana rarraina ma mutane wayo. To wallahi ki kama kanki. Ba ka ba kuma wallahi akwai bulalan dukan manya manya ko? Ba ni ne nake yin bulalan ba, kake tunanin ni ne, ba ni ba ne. Duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. A Fatukule, sai an jima ku dukanku baki ɗaya. Antinsu Baby ko ita ce ta rubuta muku labarin.